Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin karatunmu, ya sanya mu cikin waɗanda suke samun rahamar da take cikin wannan watan. Jiya mun tuƙe tafsirinmu ne a bagiran da Allah Maɗaukakin Sarki yake kira gare mu na mu yi bincike a cikin sararin samaniya, haka ma mu yi bincike a cikin ƙasa. Akwai ayoyi waɗanda suke nuna wahadaniyar shi, waɗanda suke nuna shi ne macancancin bauta, shi ne mahalicci gwani wajen halitta. Wanda kamar yadda muka yi bayani jiya, babu shakka a cikin sama akwai ayoyi daban-daban waɗanda suke nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ne mahalicci. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wannan samar da muke gani, sa'an nan ya halicci wasu sammai waɗanda ba mu gani. Samman nan, kamar yadda hadisai suka tabbatar muna, idan aka shimfiɗa su gabaki ɗayansu aka jefa cikin al'arshin Allah, za su kasance kamar an jefa zobe a cikin daji. Haka ma idan aka ɗauki wannan duniyar tamu, ita ko aka jefa a cikin sama ta farko, za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. Ashe kun ga saman nan mai girma ce ko? To sai dai gabanin wannan samar akwai wata sama wadda idanuwanmu ba su ganinta, muna iya gane ta ne da na'urori na bincike, waɗanda suke kira seven layers of the atmosphere. Waɗannan layers ɗin suna a matsayin sama su ma, kamar yadda waɗancan sammayin suke guda bakwai, su ma waɗannan layers of the atmosphere guda bakwai ne. Suna da amfani daban-daban, wanda bincike a kansu ya sa da yawa daga cikin malaman kimiyya suka tabbatar da cewa lalle duniya tana da mahalicci, kuma wannan mahaliccin shine ya cancanta a bauta ma. Daga cikin waɗannan layers na atmosphere, akwai wata layer wadda ake kira ionosphere, wadda a nan ne ozone layer take. Rufi ne wanda yake mai tsananin ƙarfi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya rufe duniya da shi. Kamar yadda muka ga rufin masallacin nan yana tare muna ruwan sama, yana tare muna zafin rana, yana tare muna hasken rana, yana tare muna duk wani abu da ke zuwa daga sama. To haka ma wannan rufin na ozone layer yana tare muna dukkanin wani abu wanda ke zuwa daga sararin samaniya na bala'i wanda ke saukowa, abin da suke kira solar wind. Wata guba ce, wani tururi ne wanda ke fitowa daga rana, mai matuƙar cutarwa, wanda idan ya shigo cikin duniya zai iya lahani ga halittu waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gina wannan gimshiƙin wanda ba mu iya ganin shi da ido, ya gina wannan shinge wanda yake tsakaninmu da sama, ko kuma wanda yake tsakaninmu da rana, wanda ake kira ozone layer. Wannan ozone layer, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a nan gaba cikin alamomin tashin kiyama, ayatu sa'a al-kubra, za a wayi gari wannan shingen ya riɗe kamar yadda ake riɗe rago. Haka zai kama riɗewa, ya kama riɗewa, ya kama riɗewa, har ya kasance bai iya tare mana cuta. Cuta daga rana ta riƙa tururi tana zubowa a doron ƙasa, musibu su yawa. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa iza sama'un kushidat ko kuma idan sama aka reɗe ta. Wannan sama da ake magana a nan ana magana ne akan ozone layer. Za a reɗe ta ta yadda ba ta da wani amfani da za ta iya amfana ma ainihin halittu da suke doron ƙasa. Wannan ozone layer an auna kaurinta, an gane kaurin tafiyar kilomita 35 ne a cikin sararin samaniya. To za ta reɗe ta koma ba ta wuce kilomita 1 ba, inda ba za ta iya tare dukkanin sharrin da ke zuwa daga rana ba. Zafi mai tsanani zai zo daga rana ya riƙa gasa duniya, abin da ake kira global warming, wanda zai sa tekuna waɗanda suke Arctic region ko kuma mu ce polar caps su narke, a riƙa samun yawan ambaliyar ruwa, wanda wannan ambaliyar yana daga cikin musibun da za su zo Gabanin kiyama ta tsayu. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu gabanin tsayuwar kiyama akwai musibu, akwai fitintunu masu yawa da za su bayyanu, hatta ya murar rajulu ala qabrin fa yatamarragu alaihi fa yaqulu ya laitani kuntu makana sahibi hazal qabri. Har sai mutum ya kasance ya shuɗe ga kabari, ya faɗi kan kabari. Ka dubi yadda mutum yake kyamar mutuwa, amma zai faɗi bisa kabari ya kama mirgina, yana ya kai cuna, ina ma a ce na kasance bagiran ma'abuci wannan kabarin. Babu abin da yake tare da shi a wannan lokacin na addini, addini ya kuce mishi, babu abin da yake tattare da shi face bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka. Haka ma daga cikin samman akwai sama wadda take maimuna da ruwan sama. Ruwan idan sun tashi daga ƙasa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu, kuma kamar yadda yake a cikin ilimin kimiyya, ruwa idan suka tashi daga teku, daga ƙasa suka yi sama, suna cimma wani bagire kilomita 14 zuwa kilomita 17 a cikin sararin samaniya, sai su daskare, su zama condense, sa'an nan su yi forming girgije, girgijen da suke kira cumulonimbus. Wannan girgijen zai tattaru ya haɗe, ya riƙa gudu yana gaggamewa, daga ƙarshe ya yi nauyi. Idan ya yi nauyi sai ya riƙa zubowa da ruwa, ruwan da suke kira orographic rainfall. To wannan sama tana daga cikin samman da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, ya ce was sama'i zatir raja, ar-raja daga raja'a yarji'u ruju'a, komowa, sama ma'abuciya mayarwa, wadda ke komowa da abu. Idan ruwa suka tashi daga ƙasa suka kai wannan saman, za su zama condense, sa'annan su sake dawowa. Ita ce as-sama'u zatir raja, wanda malaman kimiyya ba su san da haka ba sai daga baya. Da ba su san yadda ruwan sama suke ba, sai daga baya suka sani. To sai gashi Allah Maɗaukakin sarki yana describing, yana bayanin orographic rainfall a cikin Alkur'ani, yake cewa wazariyati zarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wazariyati zarwa, ina rantsuwa da iska wanda yake sheƙe ruwa sheƙewa. Wannan iskan babu shakka malaman kimiyya, malaman climatology sun gane cewa iska ne wanda yake tasowa daga teku. A nan Afirka ko kuma nan cikin Najeriya yana tasowa ne daga tekun Atlanta, Atlantic Ocean, ya kwasa ruwa daga cikin shi sai ya haye ya yi sama. Iskan idan ya je sama zuwa tafiyan kilomita 14 zuwa 17 zai daskare a can. Kun ga wannan iskan shi ake kira azzariyati zarwa ko? Wazzariyati zarwa, wannan wawul kasmi ce. Allah maɗaukin sarki ce yana rantsuwa da iska wanda yake sheƙewa sheƙewa. Wasu malamai suka ce iska ne mai sheƙe turɗa. To sai gashi dai kimiyya ta fito da cewa babu shakka idan dai aka yi amfani da ƙarina ta ayoyin da suke tafe gaba, iska ne wanda yake sheƙe ruwa daga teku zuwa sama. Idan ruwan suka je cikin sararin samaniya suka kai kilomitocin da ya kamata, to a wannan wurin za su daskare saboda sanyin wurin da kuma irin yanayin wurin. To idan suka daskare za su koma ainihin giragizai, waɗannan giragizan za su riƙa haɗuwa, su riƙa haɗuwa, har sai ya kasance girgije ƙwara ɗaya yana ɗauke da lita ɗaiɗaiɗai har lita 150,000 ta ruwa.
Lita ɗaiɗaiɗai har lita 150,000 ta ruwa. To idan ya yi nauyi sai ya zubo, shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce falhamilati wikra, kuma yana rantsuwa da masu ɗaukar nauyi, bi ma'ana giragizai waɗanda suke ɗaukar nauyin ruwan lita ɗaiɗaiɗai har lita 150,000. Faljariyati yusra. Giragizan nan lokacin da suke haɗuwa tafiya suke yi a hankali. Wannan girgijin ya haɗe da wancan, wancan ya haɗe da wancan. Iskoka daban-daban suna kora su. Wannan aiki iska ne wanda iskan bushara ne ga zuwan ruwan sama ko? So iskan zai riƙa kora waɗannan giragizan suna tafiya a hankali suna haɗewa har sai sun yi nauyi. Idan sun yi nauyi sa'an nan mala'iku sai su zubo da ruwan inda Allah Maɗaukakin sarki ya huri ruwan da su zubo. Babu wani ɗigo daga cikin ruwan nan da zai taɓi wani bagire inda Allah Maɗaukakin sarki bai so ya taɓa ba. Ruwan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya lissafe su ƙwara-ƙwara, molecule by molecule. Babu wani abu na ruwan nan face Allah Maɗaukakin sarki ya san da shi, kuma ya san inda zai zuba, kuma ya san wanda zai amfana da ruwan. Shine fal muqassimati amra. Allah Maɗaukakin sarki ce yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke raba al'amari, bi ma'ana waɗanda suke rarraba ruwan sama. Ruwa a tura su, hadari ya taso a garinku, amma Allah Maɗaukakin sarki ya hori mala'iku su tura shi ya wani gari a yi ruwa. Haka al'amari yake. Akwai garuruwan da sai an ƙulla hadarin ba a ruwa a cikin Latin America da kuma ɓangaren ƙasar Canada cikin America, North America. Wallahi akwai wuraren da sai an shekara ɗaiɗaiɗai har shekara 100 sa'an nan ake tarfa musu ruwa. Shekara ɗaiɗaiɗai, har ma yana daga cikin aikinsu na Dajjal, Dajjalism, suna harba wata guba ko kuma wata foda a cikin sama, wadda take daskara hadari daga wani gari ta ɗauko shi ta kawo shi garuruwansu domin a tarfa musu ruwa. Amma duk da haka har bisa yau cikin Sahara suke. Haka ma a cikin wasu ɓangarora na Afirka, Sahara ta Afirka, hot desert climate, irin ƙasashen Libya da sauran ƙasashen Larabawa na zaune Afirka, har ma irin ƙasar Saudiya, gabaki ɗayansu sukan samu ruwa wani lokaci sau ɗaya ko sau biyu a shekara. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki shi yake rarraba ruwan yanda ya so ko? Akwai mala'iku da yake horo su raba ruwan, shine fal muqassimati amra. Wanda waɗannan ruwan nan ne arzikin na Adam yake. A kowace shekara an yi ƙididdiga ana noma shinkafa tsakanin noman rani da kuma noman damana ta kuɗi waɗanda ba su kasa naira tiriliyan 300 ba. Shinkafa a duniya. Da babu ruwan nan da wannan shinkafan ba ta. Mutum nawa ne yake samun arziki ƙarƙashin shinkafan? Ashe kun ga wannan ni'ima ce mai yawa daga Allah ko? Ruwan da yake zubo muna. Haka ma da ruwan ne muke datse dam mu yi noman rani, sa'annan mu samar da wutar lantarki, HEP, hydroelectric power ko? Mu duba mu gani, da su ne muke samar da wutar lantarki. Ruwan nan da su ne muke tafiya mu ɗauka kayan nauyi daga ƙasashe, ocean navigation, mu ɗauko kayayyaki daga ƙasashe masu nauyin gaske mu kawo a ƙasashenmu, mu ɗauki na ƙasashenmu mu kai wasu ƙasashe. Mu kalli wannan, duka wannan fa yana daga cikin hikima da kuma buwaya ta Allah. Ƙasashen da ba su noma ku je ku ga irin yadda suke wahala. Mu duba mu ga ƙasar Ingila inda babu noma mai yawa, ga ƙasa bunƙasasshiyar ƙasa, amma saboda rashin noma wannan wadataccen noma, saboda matsalan mummunan sanyi da suke tare da shi, da kuma irin yanayin da suke da shi, climate nasu wanda suna kusa ga Arctic Circle, yanayi mai muni, yasa ƙasan tana cikin talaucin da sai dai a riƙa duka wa mutane mummuna haraji idan ana so a samu kuɗin shiga a yi wasu ayyuka da ake buƙatar yi na bunƙasa ƙasa. Muku dibi ƙasar Ingila, mu dibi girmanta. Mafi yawan abin da ta dogara gari shi ta dogara ne kan haraji. To ashe ku wannan ruwan saman da Allah Maɗaukakin sarki yake zubo muna daga sama ba ƙaramar ni'ima ba ce. Cikin hikimar shi yake rarraba ruwan, wani wuri ku same su da ruwa, wani wuri kuma ku same su suna da matsalar ruwan. A garin Makka ga matsalar ruwan kuma, amma Allah Maɗaukakin sarki sai musu wata albarka.
Ya karɓa addu'ar Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Gashi ba ruwan sama, amma sun fi masu ruwan saman wadata. Ga munan Najeriya muna da ruwan sama, sa'annan akwai ƙasashe inda ruwan saman suke dare da rana ba su ɗaukewa. Ga ƙasa ta noma mai kyau Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa musu, amma kuma ba su kai wadata ta ƙasar Saudiya ba, ba su kai wadata ta garin Makka ba. Wannan ya faru ne saboda addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi garin Makka. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salat waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Kun ga musu roƙo, warzuqhum minas samarat. Ya Allah, ka azurta mutanen da suke kewaye da wannan ɗakin naka mai albarka minas samarati, da ‘'ya'yan itace, la'allahum yashkurun, la'alla ko da za su gode maka. Tare da cewa kuma ya san wurin ƙasa ce matacciya, tunda ya ce inni askantu min zurriyati biwadin gairi zizar, na saukar da ɓangaren zurriyata a wani rafi wanda yake ma'abuci rashin shuka. Rafi ne wanda yake cikin hot desert climate, babu ruwan sama isassu, sai a share wata 10 ba a tarfa ruwa ko sau ɗaya ba, a tarfa ruwa sau ɗaya ko sau biyu kuma sai baɗi. Haka al'amarin ƙasashen yake na Larabawa mafi yawancinsu. To amma sai ga su cikin wadata. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su fetur ko? Wannan fetur babu shakka akwai shi cikin Alkur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci yadda ake formation of rain, formation of petrol ko petroleum, sa'an nan kuma ya ambaci fetur ɗin shi karan kanshi a cikin Alkur'ani, har rantsuwa yake yi da shi. Wanda yake yau shine arziki gare mu a Najeriya. Akwai ƙasashe daban-daban waɗanda feturin shine arziki gare su, za mu ji insha Allahu ta'ala. To Allah Maɗaukakin Sarki ce yana rantsuwa da mala'ikun nan da yake sanyawa su rarraba ruwan sama, wasu ƙasashe su samu ruwa masu yawa, wasu kuma su samu ruwa ƙalilan. Inna ma tu aduna la sadiq. Lalle abin da ake muku wa'adi da shi na al'amarin kiyama gaskiya ne. Duniyan nan za ta ƙare. Mun ji Big Crunch theory ne, scientific theory ne, akwai Big Freeze, akwai Big Bounce, akwai me, akwai Big Bang theory, duka ga sunan, duka theories ne na science da suke nuna duniya tana da farko kuma za a wayi gari ta ƙare. Idan ta ƙare, ina za a je? Shine wasu ka ce wallahi idan ta ƙare za a tsayu ne gaban Allah. Wasu daga cikinsu suka ce to a yi gaggawa a nemi sabuwar duniyar zama, da ta ƙare sai a jaye a koma wannan duniya a zauna. La haula wala quwwata illa billah. Kuma wa inna dina lawaqi'un, kuma hisabi lalle mai aukuwa ne, za a yi ma mutane hisabi. Mutum zai tsayu gaban Allah, ya duba daman shi, babu abin da yake daman shi in ba zunuban shi ba, ya duba haunin shi haka, ga duniya ga baki ɗaya ana tsatsaye, mutane ne an mayar da mu tsawo ɗaya, babu wanda yake da riga, ba wanda yake da wando, ba wanda yake da takalmi, kamar yadda ka shigo duniya haka za a tayar da kai a yinin kiyama. Ga mutane min al-awwalina wal akhirin, ga aljanu su ma, ga mala'iku su ma, ga dabbobi daban-daban, tsakanin dabbobin da muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duka an haɗu a farfajiyan kiyama. Za ka tsayu gaban Allah yawma tubla sara'ir, kana tona asiran kanka. Rana ce da ake tona asirai, abin da ka ɓoye ka aikata za ka faɗe shi da bakinka a wannan yinin. Wallahi za a sanya screen, kowa na kallon abin da kake aikata da ran da aka haife ka har ran da ka mutu. Don haka ‘yan uwa musulmi mu yi tattali. Amma man tsaga wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya ma'awa. Wanda ya girman kai a rayuwar duniya, ya zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira, yana aiki na jin daɗin duniya, yana aiki na bunƙasar duniya, bai yi aiki irin na su Abubakar As-Siddiqul Akbar ba, to wutar jahima ita ce makomashi. Wallahi nan gaba kaɗan za mu ji wasu ayyuka da mutanen kirki suka aikata masu ban tsoro, waɗanda sai mun fara jin ma anya ma mutane ne ko aljannu. Sa'an nan sai mun fara jin anya wai muna shirye da shiga aljanna.
Domin ko dai cikin kowane mutum 1000 mutum ɗaya ne ɗan aljanna, mutum 999 Annabi Muhammad ya ce ɗan wuta ne. Mutum 999 ‘yan wuta ne, in ji Annabi Muhammad. Hadisi ne ingantacce a cikin Asahhu Kutubil Musannafa daga Amirul Muminin fil hadisi Alkabashin Natih Jabalul Hibz Imamul Bukhari. Wallahi hadisi ne ingantacce. Don haka ‘yan uwa musulmi mu kiyaye. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna dina lawaqi'un, kuma lalle hisabi mai aukuwa ne, zai auku. Sai ce was-sama'i zatil hubuk, kai rantsuwar ma bata ƙare ba, ina rantsuwa da sama ma'abuciya hanyoyi. Kaga nan sai ga hanyoyi na malaman pilot ko masu harkar jirgin sama. Hanyoyin jiragen sama Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya san da su. Sa'an nan akwai hanyoyi na communication system, waɗanda hanyoyi ne cikin sararin samaniya. Suna tafiya, su ma akwai samar da suke kaiwa, idan sun kai wannan saman za su da keta sa'an nan su dawo. Idan sun dawo, in rediyo ne sai kai tunin ka kama, idan waya ce ta handset sai ta shiga sararin samaniya. Tafiya ta kai ta wajen kilomita 30 ko 40 cikin sararin samaniya. Wannan zancen da kake na waya sai ya kai can, sa'an nan ya doki wannan sama ya ƙwanƙwasa a ƙi buɗewa sai ya sauko. Idan ya sauko, zai sauko daidai zuwa ga wanda ka buga ma. Mu kalli wannan ‘yan uwa musulmi. Don haka sama tana cike da hanyoyi kamar yadda ƙasa take da hanyoyi. Har ma suna cewa hanyoyin da suke cikin sama wallahi sun fi na cikin ƙasa yawa. Domin akwai hanyoyi na taurari. Akwai tauraruwar da take gudu, babu bullet wanda zaka halba wanda ke iya wannan gudun. Babu jirgi wanda yake wannan gudun. Babu wata halitta doron ƙasa da take wannan gudun. Kowace tauraruwa kuma ta san hanyarta, ba ta sakin hanyarta ta afka cikin hanyar wata. Akwai duwar watsu a cikin sama, manyan duwar watsu, ba irin duwar watsun da muke da su a duniya ba. Nan duniya za ka ce Mountain Kilimanjaro ko kuma ka ce Mountain Everest ko kuma ka ce menene. Ana maganar duwatsun da sun fi duniya girma. Akwai su cikin sararin samaniya, su ma hanyoyi gare su, gudu suke yi. Wallahi wuta ga tana akwai ta cikin sararin samaniya, gudu take, ita ma tana da hanyar da take tafiya. Duka malaman kimiyya sun hango wannan, sun tabbatar da shi. Sa'an nan ba lokaci da zan kuma ba mu malaman musulunci yau sama ga shekara 900 da suka wuce da suka ambaci irin wannan. Akwai su, akwai abubuwan ban mamaki da suka faru. To mu kalli wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya san da waɗannan hanyoyin, tuni ya ba annabi labarinsu. Don haka yau kai pilot don ka zo kana gwada hanyar zuwa ƙasa kaza, mun riga mun san da wannan. Ai tun tuni akwai shi 1400 years ago cikin Alƙur'ani. Akwai hanyoyin da ba abin su a sama, kamar yadda akwai hanyoyin da suke da haɗarin biya ƙasa. Akwai hanya a ƙasar Amerika wadda jirgi bai isa ya ratsa wannan hanyar ba. Bagiran da suke kira Bermuda Triangle a ƙasar Florida, wanda jirage da dama sun saba su zarce wannan hanyar su ɓaci, ba a kuma sani inda suka yi ba. Wasu kawai za a ga an kakkaɓo su. Me yake faruwa a wannan gurin? Har yau malaman kimiyya sun kasa tsayuwa kan magana ɗaya. Wanda mu ko muna da hadisi a Sahihu Muslim wanda ke warware musu matsala. Hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu lalle Iblis yana da wata fada, wannan fadar tana a cikin ruwa. Fada ce ta aljanu, fada ce ta shugaban aljanu shaidanu na duniya Iblis, Alla'in, a shaitanun rajim. Wani sahabi ne ya je garin wanka cikin ruwa sai ga kujera tana tafiya, babu kowa a samanta, sai shi ya baiwa annabi labari. Annabi ya ce, ai Iblis yana da wata fada a cikin ruwa. To wannan fadar duka jirgin da ya wuce aljanu ba za su bari ba, za su kakkaɓo shi. To shi ne abin da yake faruwa a gurin, amma suna cewa wata hanya ce wadda ke fita duniya, da jirgi ya bi sai ya fita duniya. Wasu su ce wata hanya ce wadda akwai wani magnetic field wannan gurin, menene haka dai suke magana, sun kasa su tsaye akan magana ɗaya. Muka ce babu wani abu da ke gurin face fadar aljannu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
To anan mun ga Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da me? Da iska wanda yake haɗa ruwan sama. Iskan nan idan ya haɗa ruwan sama, giragizai da suke ɗaukar ruwan saman ko? Sa'an nan giragizan kuma su zubar da ruwan saman, mala'ikun da suke horon giragizan su je kaza, su je wuri kaza su zubar da ruwa, duka Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da su. Ashe kun ga a cikin sararin samaniya akwai al'amura masu yawa. To kamar yadda na yi bayani, wallahi duka abin da kake buƙata na ilimi, idan dai ka kwantar da hankali ka natsu, yana da wuya ka kasa samun shi a cikin Alkur'ani. Yanzu kun ga ƙasar Saudiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Annabi Ibrahim ya musu roƙo, aka azurta su, sai aka azurta su da me? Da fetur. Yau ga su da fetur, duk abin da kake da shi a cikin ƙasarka inda ake noma sun fi ka shi. To feturin nan sai ka ɗauka wata jar duniya ce, wani abu ne, wani sabon abu ne, wani bincike ne baƙo. To sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki har rantsuwa yake yi da shi, kuma har nuna mu ne yake idan aka fara ƙuna fetur ma duniya ta kusa ta tashi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa tur wa kitabin mastur.
والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المأمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa tur, ina rantsuwa da dutse. Malamai suka ce dutsen da Allah Maɗaukakin Sarki magana da Annabi Musa alaihi salatu wasalam a kan shi ne. Wasu malamai suka ce a'a, ba wannan dutsen ba ne, wannan dutsen na a tur ana nufin dutsen Uhud. Dutse mai girma, dutsen da ya san darajar musulunci. Dutsen da wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kan shi, shi da Abubakar As-Siddiq da Umar Al-Faruq da Uthman bin Affan. Saboda nauyi da daraja waɗanda suke kan shi, sai dutsen ya fara girgizawa. Gashi dutse ne mai matuƙar girma, za ka game Sokoto South da Sokoto North ba su yi girman dutsen Uhud ba. To amma kuma gashi yana girgizawa har mutane da suke ƙasan dutsen da waɗanda suke sama ma suna jin girgizan. Annabi ya sa ƙafa yadda ke Uhud ya ce, Usbut ya Uhud, fa inna ma alaika nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ya ce, ya kai Uhud, ka zauna kurun, ka nutsu, ai annabin Allah ne yake a kanka, da As-Siddiq shine Abubakar As-Siddiqul Akbar. Sa'an nan da Umar da Uthman su ne shahidan, waɗanda shahada suka yi, tun ba su yi shahadan ba annabi ya kira su da suna shahidan. Wasu malamai dai suka ambaci duwar wasu daban-daban. To idan dai aka ce a tur ana nufin dutse wanda shukoki suke fitowa a kan shi. Wannan dutse da shukoki suke fitowa a kan shi yana da wani asali a ilimin kimiyya, wanda yanzu ba lokacin shi ba ne. Wanda da za a zauna tiryan-tiryan a yi bayani a kan shi, kuma da za ka ji wani ilimi na kimiyya mai faɗi ake ƙoƙarin fitarwa a nan. Wa kitabin mastur, da kuma littafi wanda ake marubutu a kan shi. Wannan littafi wasu malamai suka ce Attaura da Injila, wasu malamai suka ce a'a Alƙur'ani mai girma, wasu malamai suka ce Lauhul Mahfuz ne, wasu malamai suka ce littafai ne da suke hannun mala'iku, kiramin barara. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, bi aidi safara ko? Kiramin barara. Alƙur'ani ne wanda yake bi aidi safara ga hannun marubuta, kiramin masu ɗa'a, kiramin masu daraja barara ko waɗanda suke masu ɗa'a ga Allah. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, almahiru bil Qur'ani ma'al kiramil barara, wanda agwani wajen karatu Alƙur'ani, idan an tashi yinin kiyama mutane suna tsirara, to shi za a tayar da shi tare da mala'ikun nan masu daraja ko masu tsanani ma Allah da'a. Karrubiyuna, mala'iku ne waɗanda suke a first class ga daraja cikin mala'iku.
To su zai tashi tare da su. Shi ko wanda yake karatun Ƙur'anin bai da ƙwarewa ba, yana karantawa yana ɗan rikita mishi, ana gyara mishi, ya ce shi kuma lahu ajrani, yana da lada hallinki biyu, ga ladar koyon ƙira'an kuma ga ladar karatun da yake yi, ashe shi ma bai taɓe ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wasu malamai suka ce a littattafai dai ne da za su yaɗu a doron ƙasa waɗanda ake ta bincike-bincike ulum daban-daban. Wannan littafin ilimin kaza ke cikin shi, wancan littafin ilimin kaza, wannan littafin su ne littattafai waɗanda za su yaɗu. Firikin manshur, a cikin takardu waɗanda ake yaɗawa. Littafi ne amma yana cikin takardu waɗanda ake yaɗawa a ko'ina. Wanda Ƙur'ani ya fi kowane littafi cika wannan siffar. Domin babu littafin da ya yaɗu kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya yaɗu. Babu littafin da ake rubutawa a sayar da shi da arha kamar yadda ake rubuta Alƙur'ani mai girma a sayar da shi da arha. Wal baitil ma'amur, da kuma wani masallaci mai girma mai daraja wanda yake a sama ta bakwai, shine Baitul Ma'mur, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari dangane da shi a daren da aka yi Isra'i da shi. Yace bayan ya kammala abin da yake yi a sama ta shida, ya ce thumma urija bina ila sabi'a, sai aka ɗaukaka da mu zuwa sama ta bakwai. Fastaftaha Jibril, mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa ƙofar sama ta bakwai. Faƙila man haza, sai aka tambayi mala'ika Jibril wane ne wannan? Faƙala Jibrilu, sai ce mala'ika Jibrilu ne. Ya ba da ansa faƙala Jibrilu, ya ce mala'ika Jibrilu ne yake ƙwanƙwasa. Faƙila mamma aka ce wane ne yake tare da kai? Domin ba kai kaɗai kake ba. Ashe kun ga mala'ikun waɗanda suke sama ta bakwai suna ganin abin da yake ƙasansu ko? Sun ce wa mamma aka, wa yake tare da kai? Kala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ai, annabi Muhammad ne yake tare da ni. Kila wa qad bu'isa ilaihi, aka ce shin ko da annabi Muhammad ne, shin an aiko zuwa gare shi na cewa a zo da shi lokacin yayi? Kala ya ce qad bu'isa ilaihi. Ya ce wallahi an aiko zuwa gare shi, ai lokacin yayi. Ya ce fa futiha lana fa iza ana bi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya ce aka buɗe muna ƙofar sama ta bakwai, muna shiga, ya ce sai ga mu kicibis da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Annabi Ibrahim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah amarani, lalle Allah ya hore ni in bi tafarki na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mun san tafarki a cikin Alkur'ani ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Annabi Ibrahim ya kasance matsayin maji daɗin shi. Inna Allah taqazani qalilan kamar taqaza Ibrahim qalila. Ga ayoyi nan da dama da Allah Maɗaukakin sarki yake yabon Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin Alƙur'ani. Idan ka haɗa Ƙur'ani ga baki ɗaya, Annabi Musa shine aka fi ambato a cikin Alƙur'ani daga cikin halittu. Daga Annabi Musa alaihi salatu wassalam na biyu gare shi shine Annabi Ibrahim. Sa'annan turan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Ibrahim bai koma aiko wani manzo ba face cikin zuriyar shi. Duk da Annabi Muhammad cikin zuriyar shi yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce na ga Annabi Isa ya yi kama da wani, na ga Annabi Musa ya yi kama da wani, na ga Dajjal ya yi kama da wani, ya ce na ga Annabi Ibrahim. Ya ce kun san ku kama da waye? Sabai suka ce muna jira mu ji ya Rasulullahi. Ya ce fasahibukum. Ya ce ai kama da ni ne Annabi Ibrahim, wanda ke son ya ga Annabi Muhammad da ya ga Annabi Ibrahim to kamar ya gan shi. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Ya ce sai na ga Annabi Ibrahim musnidan zaharahu ilal Baitul Ma'mur, yana wanda ya jingina ban shiga wannan masallacin na Baitul Ma'mur. Wa iza huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak. Yace sai gashi mala'iki 70,000 suke shiga wannan masallacin a kowane yini, la ya'uduna ilaihi, idan sun fita ba su komowa zuwa ga masallacin har abada. Yau ko shekarun halittar wannan universe din, Ba shekarun halitta Earth ba, Earth sun ce shekara biliyan 5, the universe shekara biliyan 16 zuwa biliyan 17. To mu ɗauki shekarun halittar universe shekara biliyan 17, kullum mala'iki 70,000 na shiga, sai kai biliyan 17 su 70,000. To kamin a halicci universe shekara nawa aka yi? Kuma kullum mala'ikun nan suna shiga, kuma shekara nawa ma za a yi nan gaba, Allah kaɗai ya sani. To wannan shine masallacin da ake kira Baitul Ma'mur, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake rantsuwa da shi a cikin wannan ayar. Sa'an ya ce wa saqafil marfu, da kuma rufi wanda yake marfu, wanda yake abin ɗagawa. Wannan rufi yana magana ne akan sammai. Dada waɗancan samman waɗanda wata halitta ba ta iya isa gare su, ko kuma waɗannan samman inda giragizai suke, inda ozone layer take, inda troposphere take, inda mesosphere take, inda menene, shin nan ake nufi ko kuma waɗancan? To dukkaninsu rufi ne wanda yake sama, babu shakka. To Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da sama wannan. Sannan ya ce wal baharil masjur, da kuma teku wanda ake ƙunawa. Waɗanda suka karanci lamarin da ya shafi petroleum, petroleum products, su koma zuwa ga history of petroleum, origin nashi, har su dawo za su ga teku ne wanda yake a ƙarƙashin ƙasa, kuma yana da alaƙa da wannan ma teku ɗin da muke kallo, ruwan da suke cikin ainihin abin nan riyojin man fetur. Wanda babu shakka malamai suka tabbatar da cewa albaharul masjur ɗin nan yana nufin ruwan mai, tekun mai, saboda ruwa dai mun san ba ƙuna su ake yi ba. Albaharu almasjur teku ne almasjur wanda ake kunewa. Wani wuri Allah maɗaukin sarki yana bayani akan alamomin tashin kiyama, ya ce wa izal biharu sujjirat, idan tekuna sujjirat aka ƙona su, duniya ta kusa ta tashi. Ashe wannan ƙona wadda za a yi ma tekuna kusa ga tashin kiyama ne. Waɗanne tekuna ne ake ƙuna yau? Tekuna ne na man fetur. Kaga ashe an bato ne na ciki. A suratul a'la ma formation of petroleum ma Allah madaukakin sarki ya bayani. Yanda fetur yake asali ne kuma ya dace da scientific research na yau. Yanda scientists suka ce haka fetur ke samuwa, haka yake a suratul a'la. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka ‘yan uwa musulmi, lalle ne akwai ayoyi daban-daban a cikin sama, haka ma akwai ayoyi daban-daban a cikin ƙasa, waɗanda suke nuna girma da kuma buwaya Allah. To shine a aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa fi khalqikum, ayar ba a cikin sama kaɗai take ba, haka ma ba a ƙasa kawai take ba. Wa fi khalqikum, cikin ma halittar ku akwai ayoyi. Idan ka dubi karan kanka ka tsaya ka natsu, za ka tarar da cewa akwai ayoyi. Ka je ka yi bincike na ɗan adam tun daga asalin halittar ɗan adam, tun asalin halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi ne wa tuluhu sittuna zira'an, tsawo ne na zira'i 60, wanda idan aka yi converting zira'i ɗin nan zuwa ga mita zai tashi mita 32 da ‘yan kai. Babu caben da ya tsawon annabi Adam. Yau mutumin da ya fi kowa tsawo duniya sun auna shi sun ce tsawo ne mita 2.7 ne, bai kai mita 3 ba. Shi ko annabi Adam mita 72 ne, mita 32 ne. Mu kalli wannan, Allah ya halicce shi da ƙasa, ko ƙasar ma ƙasa ruɓaɓɓiya, ƙasa ruɓaɓɓiya ma masnun, wadda ta ruɓe ta yi wari, baƙar ƙasa da ita Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam, wadda wannan ƙasar malaman biochemistry suka ce tana da dukkanin element of life. Duka wani element da ake buƙata na rayuwa akwai shi cikin wannan ƙasar. Suwa suka tabbatar? Malaman biochemistry suka tabbatar da haka. Har a dawo zuwa ga halittar ɗan Adam a matsayin wanda ake haifuwa a cikin cikin uwarshi.
Idan ka duba, akwai ayoyi daban-daban waɗanda waɗannan ayoyin sun sa scientists da dama sun musulunta. Akwai wanda na saba ba da misali shi, professor ne a ƙasar Thailand, jami'a da ake kira Chiang Mai University, Thailand. Professor da ake kira Tijati Tijasin, wanda ya ce, "Kai, ni fa binciken anatomy da nake yi, na yi bincike, na yi bincike, ga ‘yan uwana malaman kimiyya su yi bincike, kuma binciken nan duka gashi cikin Ƙur'ani zube. Ai muna bayani ne, babu shakka wannan al'amari ne wanda na ribautu da shi riba mai girma." Ya ce, "Don haka it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Wannan professor ne kuma chairman ne da Department of Anatomy a wannan jami'ar. Akwai Dr. E. Marshall Johnson, shi ma kai ne ya yi irin wannan, ya ce, "Ni kaina ina kusa ga 'yan musulunta." Yana dubi zuwa ga halittar ɗan Adam, ya ce, "Wallahi ina kusa ga 'yan musulunta." Professor ne kuma emeritus na anatomy, sa'an nan da developmental biology a wata jami'a wadda ake kira Thomas Jefferson University a ƙasar Philadelphia, Pennsylvania cikin USA. Sa'an nan ga Gregor Mendel, the father of modern genetics, ya ce shi duk ilimin shi na genetics babu abin da ya ƙarar da shi face ya tabbatar mishi da cewa Allah shine mahalicci. Akwai Louis Pasteur, the greatest name in the history of microbiology. In dai karatun microbiology ne, shi ne kan gaba, shi ma abin da yake faɗi. Ya ce wallahi halitta rayuwa ga tanan da kake kallo tana nuna maka ne kuma tana tabbatar maka da cewa akwai Allah kuma shi ya cancanta a bauta ma. Akwai George Cuvier, the father of modern paleontology, masu bincike-binciken ƙasa da tone-tonen ƙasa su auna shekarunsu su gano su abubuwa da suka faru a can dori. Ya ce dukka bincike, ya ce wallahi suna tabbatar da girma da buwaya da kuma isa ta Ubangiji. Ya ce wallahi shi duka abin da ya samu kenan cikin ilimi ne na paleontology. To haka an samu irin waɗannan scientists ɗin. Da yawa daga cikinmu ba su iya dubi cikin halittar ɗan adam su gano wani abu. Amma malaman da suke da zurfin ilimi na anatomy ne ko physiology ne ko embryology ne ko menene, su idan suka yi tintini suka yi dubi za su tabbatar da cewa lalle Allah shine mahalicci. To Allah maɗaukin sarki ce cikin halittar kanku akwai ayoyi. Wa ma yabuthu min dabbatin, da abin da yake watsuwa na dabbobi, dabbobi da suke rayuwa a doron ƙasa. Malaman kimiyya sun gano sama ga dabba miliyan 2 da take rayuwa a doron ƙasa. Idan an ce dabba miliyan 2, ‘yan adam ga baki ɗaya mu matsayin dabba ɗaya ne, dawaki matsayin dabba ɗaya ne, abin da ake kira species, karnuka, raguna, raƙumma, haka ka riƙa lissafi haka lissafa miliyan 2 tsakanin halittun da muke iya gani da waɗanda ba mu gani. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun, Allah ya halicci abin da ba ku sani ba. Suka ce kuma har yanzu abin da muka binciko bai wuce 10% na halittun da suke rayuwa a doron ƙasa ba. Akwai waɗanda har yanzu sun ɓoyu gare mu. To da aka yi dubi cikin waɗannan dabbobin, ka dubi yawansu, ka dubi yanda wata dabba take. Akwai dabban da bata da kai, bata da ido, bata da baki, bata da shiryayyen ƙwaƙwalwa, abin da suke kira civilization, babu shi, amma kuma ta ci ta sha ta haihu. Akwai dabbar da mace ce namiji ce, ita ke makanta ciki ta haihu da kanta, hermaphrodite kenan. Akwai ire-iren waɗannan daban-daban. Ka dibi waɗannan dabbobin yadda Allah ya shiryar da su. Idan ta tashi yin kwanta ta san inda za ta je ta yi kwai, idan ta tashi ƙyanƙyasa ta je nan ta yi ƙyanƙyasa, ta ɗauki ‘'ya'yanta ta kula da su. Ita kanta dabba hankalinta nawa ne, amma Allah ya shiryar da ita akan haka. Kai musamman akwai wata gara da suke kira agricultural ant, wadda wallahi shuka take yi, shuka ta tsiro ta yi komi ta yi girbi, idan ta girbe sa'an nan ta kai ta aji.
Kuma yadda take shuka, an nuna ɗan adam har yau kimiyyar shi bata kai ga irin yadda take shuka ba. Domin taro suke yi dubu kan dubu suna aiki, waccan ga inda take aiki, wannan ga inda take aiki, kowaccensu da ta zo za ta kama aikinta. Wa ya zaunar da su ya faɗa musu kai je ka kama wannan, kai je? Wane ne injiniyan da ke tsaye na ba su command? A cikin tekun Atlanta, Atlantic Ocean, akwai kifin da suke kira salmon fish. Wanda wannan kifin, mun san yadda kifi yake da ƙwaƙwalwa ko? Ko mutum idan ana so a nuna takwalci shi, a nuna yana da rangwame, sai a ce mishi mai ƙwaƙwalwan kifi ko? To kifi ne, mata da miji ne za su haɗu a wani bagire cikin ruwa, su haɗa kansu, me suke faɗi Allah da ya sani. Da sun juya, waccan tabi gabas, wannan tabi yamma, ga gulbin ga tekun Atlanta da faɗi. Faɗin kilomita square miliyan 82. Za su yi tafiya tsawon wata 6, wancan na gabas, wanga ya bi yamma. Sa'an nan su dawo a lokaci ɗaya, su haɗu a lokaci ɗaya, kuma daidai bagiran nan inda suka haɗu da za ka sanya alama kai maki. Wa yake iya yin maki cikin ruwa? To kifaye ne su je tsawon wata 6, wa ya lissafa musu kwanaki? Wa ya lissafa musu lokaci? Wa ya ba su wannan tunanin? Wa ya faɗa musu ran da za su dawo? Sai su ɗauki wata 6, wancan na gabas, wannan na yamma, sa'an nan kuma su haɗe daidai lokaci ɗaya, wani bai riga wani isuwa ba, za su haɗu ne tare kamar waɗanda ake sama remote control. To akwai halittu daban-daban a doron ƙasa, waɗanda garin binciken siyasa da dama su yi imani. Allah Maɗaukakin sarki yana horon mu mu je mu yi bincike cikin waɗannan halittun. Babu shakka idan muka yi bincike cikinsu, akwai ayoyi, akwai dalilai da suke nuna mana cewa akwai Allah. Yau baka dibin dabba, yau ka kalli zaki, wannan matsayin dabba. Tsari fake gare shi na iyali. Wannan shine uban zaki, sarki shi ke zagayawa. Akwai tsofaffi fa za a bar su gida suna tarbiyya, suna renon ƙanana. Zakuna manya za su zauna gida suna renon ƙanana, su ne musu wasanni, suna kulawa da su, suna gadin su, su kuma manyan za su je su nemi abinci. Wa ya tsara musu irin wannan? Idan ka dibi rayuwar iyalinsu za ka tarar da cewa a wani lokacin ma ta fi ta wasu daga cikin 'yan adam tsari. Wannan fa dabba ce da take cikin daji. Wallahi wasu dabbobi ko idanu ba su da, ba su gani, ba su ganin gaba ko ba su ganin baya, amma kuma tafiya suke yi suna gane abin da suke yi. Akwai macizai waɗanda kuna kallon su wallahi ba su gani, ku kuna ganin su amma ba su gani. Akwai wani sensor da ke gare su wanda da shi suke amfani suna detecting motsinka, da ka motsa za su yi detecting motsi kai tsaye, su yi amfani da formulolinsu na motion da formuloli na menene, su yi calculation kai tsaye su gano inda kake, ga direction inda kake, kuma ga distance ɗinka da menene bearing da komai su, sai su auka su je zuwa gare ka. Akwai dabbobi daban-daban. To wa ma yabussu min dabbatin, haka ma da abin da yake ya watsuwa na daga dabbobi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai ayatun, akwai ayoyi liƙaumin yuqinun, amma ga mutane waɗanda suke yaƙini, ga mutane waɗanda suke da yaƙini da cewa lalle Allah guda ne kuma shi ya halicci komai, daga gare shi ake kuma gare shi za a koma. Ka kalla ka gan ƙananan halittu waɗanda ake kira microorganisms, a can da ba a san su ba. Abin da muke gani shine muke zaton akwai, wanda ba mu gani muna ganin bashi. To sai gashi ta hanyar samun microscope an gano ƙananan halittu microorganisms daban-daban, waɗanda sai ga su muna da su a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin su. Ya bayanin su a kaikaici. Waɗannan microorganisms, ƙananan halittu, akwai masu sa ciwo, akwai waɗanda ba su sa ciwo. Waɗanda suke sa ciwo suna kiransu pathogenic parasites. Pathogenic parasites.
Rashin lafiya dai a taƙaice, malaman lafiya sun kasa rashin lafiya kashi biyar. Daga cikinta akwai rashin lafiyar da ƙwayoyin halittu ke kawowa, ita ce infectious diseases. Sa'an nan akwai rashin lafiyar da ake gado, genetic diseases. Akwai rashin lafiya ta tsufa da kuma stress, su ne stress diseases. Akwai social diseases waɗanda suke kama mutane na abin nan na yau da kullum saboda matsaloli da makamantansu, zo wasu na sa su cikin stress diseases su ma kansu. Sa'an nan akwai rashin lafiyoyi na accident, irin mota ta faɗi da mutum ko ya faɗo a saman ice ko ya bugi wani abu ko makamancin wannan. So haka rashin lafiyoyin suke. So daga cikin waɗannan rashin lafiyoyin, ƙwara ɗaya ne wani ɗan adam yake iya liƙa ma wani, su ne na infections ɗin nan. Ɗan adam zai iya cinna maka ƙwayar cuta kai maka kamu da ita, kamar ciwon HIV ko kamar ciwon cholera, kamar ciwon TB da makamantansu. Amma sauran rashin lafiyoyi fa, dangin rashin lafiyoyi huɗu, wani bai samu wani su. To game da waɗancan rashin lafiyoyin guda huɗu, a Sahihul Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu nasu nassi. Hadisi na 5717 da hadisi na 5757 da hadisi na 5770, hadisi na 5773 da hadisi na 5775. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa, babu rabu, wani bai raba ma wani cuta. Don na gada cuta daga iyaye na ban samu wani ita. Don na accident mota ta faɗi da ni na karye, wani ya zo ya taɓa ƙafata shi ma bai karyewa ko? Don na tsufa na taɓe ka kai ma ba ka tsufa. An fahimta? Akwai rashin lafiya social diseases, shaye-shaye da makamantansu da stresses. Don na shiga cikin stress, ina cikin matsala na zama depressed, ka zo na taɓe ka kai ma ba za ka zama depressed ɗin ba. An fahimci wannan? So haka waɗannan rashin lafiyoyin babu rabu. To amma rashin lafiyoyin da suke infectious diseases na ƙananan halittu fa, Annabi ya ce ana raba su. Yana a Sahihul Bukhari hadisi na 5774, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la turidul mumridal alal musih, ya ce kada ku shigo da marar lafiya cikin masu lafiya. Asibiti ce to kada ku game su wuri ɗaya, kada ku sa su a cikin ward ɗaya, ku dibi masu lafiya ku game su da marar lafiya. Ma'ana a nan za ta ƙara fitowa cikin wani hadisi na gaba, wanda shi ma kai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Yana a Sahihul Bukhari ɗin hadisi na 5717, 5757, 5770 da dai sauran lambobi da ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa firra minal majzum kama tafirru minal asad, ya ce ka gudu daga kuturu wannan kamar yadda kake gudu ga zaki. Idan ka tsaya mi zaki zai ma? To shi ma kuturu idan ka tsaya zai jefa maka, za ka iya samun waɗannan ƙwayoyin halittar nan nashi na cuta. Cutar kuturta tana da ƙwayoyin halitta waɗanda suke kawo ta masu kama da ƙwayoyin halittar tuberculosis. So kuturu da mai irin rashin lafiya ta TB ne da makamantansu infectious diseases, to ka yi taka tsantsan da shi yadda kake taka tsantsan da zaki. An fahimci wannan? Zaki ba shi ke kashe ka ba. Kana iya haɗuwa da zaki baka mutu ba ko? To shi ma mai ciwon kana iya haɗuwa baka mutu ba. To amma zaki dai ga al'ada an san yana kashi, su ma waɗannan cirutotan ga al'ada an san wani na liƙa ma wani su, ana raɓan su. Sai aka yi jam'in waɗannan hadisan. A Sheikh Ahmad Shakir ya yi wannan jam'in, ba ni na yi ba, Ahmad Shakir ya yi shi daga cikin malaman wannan lokacin, kuma ɗaya ne daga cikin manyan malaman hadisi. Kun ga wannan ishara ne da cewa akwai ƙananan halittu microorganisms suna sa cuta, kuma cutansu is communicable. Wani yana iya liƙa wani ita, ana raɓanta. Amma sauran rashin lafiyoyi fa ba a raɓansu. Kun ga wannan wani ilimi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. To dukkanin dai cikin waɗannan halittun Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai ayoyi liƙaumin yuqinuna, ga mutane waɗanda yuqinuna suke yin yaƙini, suke tabbatar da Allah ɗaya ne, shi ya halicce su, kuma za a wayi gari su koma zuwa gare shi. To ba nan ɗaya ayoyin suka tsaya ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa waqtilafil laili wan nahari.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka ma ayoyin akwai su cikin saɓawar dare da yini, shine waqtilafil laili wan nahar, cikin saɓawar dare da yini. Wani lokaci na shekara kaga dare ya fi tsawo, a wani lokacin kuma kaga yini ya fi tsawo. Shine saɓawar dare da kuma saɓawar yini. Wani lokaci a samu shorter day, longer night, wani lokaci kuma a samu longer day, shorter night. Mu a irin ƙasashenmu na Najeriya ba mu fama da irin waɗannan. Ƙasashen da aka fi samu irin waɗannan ƙasashe ne waɗanda suke arewacin duniya baki ɗaya ko kuma kudancin duniya sun fi fama da irin waɗannan matsalolin. Yanzu a wani gari da ake kira Fairbanks a ƙasar Alaska, azumin nan da muke yi, idan suka yi sallan subahin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 5:44 lokacin suke sallan subahin. Shikenan kuma ba a kuma ci abinci ko? To rana tana nan tsaye ba za ta faɗi ba sai ƙarfe 12:47 na dare. Sai 12 dare ta wuce sannan rana ta faɗi. Idan ta faɗi yaushe kai tarawihi, yaushe kuma subahim ta yi, ka fita wajen aiki, ka dibi tsawon yinin. Sannan idan wuraren Disamba Janwari ya yi, kuma za su koma idan daren ya yi, ko da aka ce maka 12 na rana ta buga, rana ta faɗi, an yi magariba. Gobe kuma ƙarfe 6 na safe a yi subahim, awa 6 su kaɗai ne ake ganin rana a cikinsu. A wasu ƙasashen kamar Reykjavik cikin ƙasar Iceland, su ma suna fama da irin wannan. Watan June da watan July gabaki ɗayansu za a yi awa 20 da rana sannan a yi awa 4 cikin dare. Ƙarfe 1 na dare sa'an nan ne rana ke faɗuwa, 5 na yi kuma su bahim ta yi. Wallahi haka suke azumi yanzu haka. Idan Disamba ta yi kuma, safiya ta waye musu ƙarfe 6 ko da 10 kai na safe kuma dare ya sake yi. Kun ga ikhtilaful layli wan nahari ko? Sun fi mu ganin shi. To balle mutanen da suke at polar region, ko kuma in ce waɗanda suke at North Pole, waɗanda suke a wannan gurin, waɗanda ke ɗauke kwanakin wata 6 cikin dare, kwanakin wata 6 da rana. Su sai kaka. Ga kuma waɗanda na bamu misali, mutanen ƙasar Canada, garin da ake kira Alat a ainihin arewacin ƙasar Canada, waɗanda tun lokacin da kuke zaɓen shugaban ƙasa 19th April, tun lokacin gari ya waye, har yau ba su gama gariba ba, ko ba za su gama gariba ba sai 23 ga watan August. Kun ga ikhtilaful laili wan nahari. Ya suke azumi waɗannan, ya suke sallah, ya mace suke yin takaba wata 4 da kwana 10, tun da shekara dare guda ne da yini ɗaya. Kwana ɗaya kenan, duk shekara za ta yi shekara 130 ne, ko ƙaƙa za ta yi. Muna da ansa a Ƙur'ani ko muna da ansa a hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai mutanen da suke fama da irin waɗannan yanayoyin. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kuka yi dubi cikin irin wannan yanayin, shi ma akwai aya. Shine waqtilafil laili wan nahari, da saɓawar dare da yini. To ba nan kaɗai ba, wa ma anzalallahu minas sama'i, da abin da Allah yake saukarwa ko kuma ya saukar daga sama. Menene Allah yake saukarwa daga sama? Ruwa ko? Sai ya bayyana ce min rizkin na arziki. Waɗannan ruwan da su ne muke arziki a duniya, abinci, mu noma, mu sha ruwan, To fa ahya bihil arda, Allah maɗaukakin sarki ya raya ƙasa da shi ba'a da mautiha, bayan mutuwarta. Wasu malamai suka ce ba'a da yabisiha. Allah maɗaukakin sarki yana rayar da ƙasa da ruwan sama bayan bushewarta. A lokacin anifin a me ake kiran lokacin wanda ba na damina ba, a lokacin rani za ka tarar da ƙasa busasshiya, amma a lokacin damana fa sai kaga ƙasa ta yi koriya sharko, ta rayu da tsirrai daban-daban. Wasu malamai suka ce a'a, idan aka yi shukar damana, wannan shukan za ta shanya albarkar da take cikin ƙasa, ta yadda ƙasa tana da buƙatar a zubo mata wata albarka wadda za a yi shuka da ita baɗi. Don shi ne kake ɗaukan jakinka ko ka ɗauki mota ka kai taki gona. An fahimci wannan? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya sako muku taki kyauta, ton na taki ɗai-ɗai har ton miliyan 150 na taki Allah yake zubowa cikin ruwan sama kowace shekara kyauta. Ruwan sama da suke zubowa ba ruwa kaɗai ba ne, tare da taki suke zubowa. Don shi ne ban ruwa na ruwan sama ya fi albarka bisa ga ruwan da kake ɗiba kana bayarwa. Noman damana ya fi albarka bisa ga noman rani, ko ba haka yake ba? Masu noman rani sun san wahalar da ke ciki, ko a fagen zakka, zakkar da aka yi da noman rani ba daidai take da zakkar da aka yi ta noman damana ba. To Allah Maɗaukakin sarki yakan zubo da taki mai yawa daga sama kyauta sagada zuwa gare mu domin mu amfana. To shine fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Ya rayar da ƙasa da wannan takin bayan mutuwarta. Wata sarifin riyah, da kuma jujjuyawar iskoka, waɗanda waɗannan iskokan da su ne malaman da suke lissafin ruwan sama suke amfani. Malaman da suke harka weather focus ko? Waɗanda suke cewa gobe za a yi ruwa gari kaza ko ba za a yi ba, ƙaƙa ake ciki na ruwa da menene. So waɗannan malaman da waɗannan iskokan ne suke amfani. Iska ne kala-kala Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a duniya, waɗanda waɗannan iskokan su suke tafe da ruwan sama, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari. A gobe insha Allahu ta'ala zan yi bayani kan hukuncin waɗannan masu weather focus ɗin, su ce gobe za a yi ruwa, menene hukuncinsu, wa ya sanar da su, aka yi suka sani. Sa'an nan na biyu, mu yi bayani akan kuma yanda iska yake zama bushara ta zuwan ruwan sama. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin karatunmu, ya sanya mu cikin waɗanda suke samun rahama wannan watan mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A kada mutane su manta da taimakon na. Yana cewa assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Dangane da matsalar da aka samu a wannan shekara, an ce mana ba a ga wata ba, ba mu yi da muka yi da'a muka bi, to menene hukuncin mu yanzu? Sa'an nan ko miye hukuncin azumin mu?
To wannan tambaya ce da take mai tsawo matuƙa, wadda ke buƙatar bayani mai faɗi, saboda Bahaushe ya ce baki mai ɗaura wuya ko? Wata gajeruwar magana idan ka faɗi ta, to ka yanke wuyanka ne. An fahimci wannan? Amma irin wannan idan ana da buƙatar shi, za a zauna mishi zama mai kyau, wanda za a hito da hujjoji da dalilai, kuma a kwantar ma mutane da hankali. Da wanda bai yi azumin ba da wanda ya yi, babu wanda nake gani mai laifi ne. Wanda bai ba bai sani ba, wanda ya kuma yana da shaidan ya ga wata ko kuma an ga wata. Kada wani ya aibanta wani, a ci gaba dai da addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kan muri ɗaya.
Mai tambaya ta biyu ke cewa ko ya halatta a yi amfani da ilimin astronomy wajen kiyayewa da lokacin sallah?
Wato lokacin sallah ko agogo musulunci bai so a yi amfani da shi ba. Masu ilimi na lokaci sun tabbatar da cewa agogo yana da matsala matuƙa. Duk da yake mu a Najeriya agogin nan mu ba su samu irin waɗannan matsalolin, amma a wasu ƙasashe za ka ga har gyaran agogo ake yi, domin agogo zai buga 8 na safe amma kuma gashi ana cikin dare. Sai ƙasar ta yi sanarwa ga rediyo cewa kowa ya ƙara ma agogo na awa kaza ko kuma kowa ya rage ma agogo ne awa kaza. An fahimci wannan? Don haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu lokaci da rana.
Mu riƙa amfani da lokaci na rana shine mafifici, duk da yake akwai bayani mai tsawo ma kan wannan maganar. Ina dai fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu akan sawaba.
Mai tambaya ta uku ce, a kar makalla, wai a ina ne Imam Malik ya faɗi wannan magana, yana batun cewa inda aka ce kada a yi ma imami ɗin?
Magana da na faɗi jiya, Imamu Malik ya ce kada a yi ɗa'a ga shugaba idan yana amfani da ganin wata, idan bai amfani da ganin wata wanda ake na ido, yana amfani da ilimin astronomy. Wannan maganar tana tafsirin Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li ahkamil Qur'ani na Imam al-Qurtubi, a juz'in farko, daidai tafsirin shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan.
Tambaya ta ƙarshe yake cewa, malam, ina son ƙarin bayani game da masu cewa an haifi wata.
To, ban san abin da yake nufi da wannan ba. Wata dai ba haifuwa shi ne aka yi ba, daman yana nan. Wata dai ya sake huduwa ko? Duk da yake ana cewa jinjirin wata. Amma jinjiri ba na haifuwa ba, ana nufin wajen fitowar shi yanzu sabo ne, bako ne, kamar yadda jinjiri yake bako. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.